Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin kuwa ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
To fa al'amarin fa kuma ya fara zamowa babba. Masu saurare, yanzu sai ku gyara zama domin jin kalar zazzafan martanin Sheikh ɗan Musulunci Murtala Asada Sanna Sokoto, yayin da ke cewa tabbas masu saurare, kamata ya yi wato dai duk wani ɗan jihar Sokoto da kuma dai jihar Zamfara da Kebbi da Katsina a wato dai a siyi bindiga a bashi domin wato dai ya kare kansa akan wato dai fa ɗan ta'adda ya zo har cikin gidanka ya fa wato dai kama maka matarka, ya ci mata zarafi, kuma sannan bayan nan ya harbe ka. To fa masu saurare fa, kai fa wanda kai ka harbe shi da bindiga, kuma ma zai faru ya faru. Masu saurare, tabbas a cikin wannan bidiyo da za mu kawo muku, Sheikh ɗan Musulunci fa Murtala Bello ya yi wato dai fa zafafan bayanai tare kuma da zafafan kalamai tare kuma da wato dai fa tone-tonen asirai dai yadda ya saba. Masu saurare, yanzu kuma bari mu kawo muku bidiyon kai tsaye ku ji abin da ke bayyanawa. Masu saurare, amma fa kafin nan zan so da kasance wannan shine fa kenan zuwa ku na farko da shi na farko mai albarka da kuma subscribe da kuma danna mana alamar ƙarar sanarwa fa kamar haka. Ga dai ci gaban rahotannin. Masu saurare, yanzu dai bari mu sada ku da Murtala Sada Sanna Sokoto, ku ji ta bakin nashi, ku ji kalar zafafan kalaman da yake bayyanawa tare kuma da wato dai fa tone-tonen asirin da ya yi. Yanzu dai masu saurare, gashi ku ji abin da yake bayyanawa.
Za a ragawa Sokoto. Don haka ku tashi ku kare mutuncin ku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi ya ce man qutila duna malihi fa huwa shahidun. Duk wanda an haka wurin kariyar dukiya ta yayi shahada. Wa man qutila duna ahlihi fa huwa shahidun. Duk wanda an haka wurin kariyar iyali ne yayi shahada. Wa man qutila duna dinihi fa huwa shahidun. Duk wanda an haka don kariyar addini ne yayi shahada. Wa man qutila duna dammihi fa huwa shahidun. Duk wanda an haka don kariyar jini ne yayi shahada. Ku tashi ku zama 'yan sakai, ku sai hitillu ku raba. Waɗanda adda arziki cikin ku su sai hitillu su rarraba. In wani ya tambaya ya muku hauka ya ce ba ku da lasin, ba a ba ku izini ba, ku ce faɗa muna inda Turji ya samu izini. Wallahi akan ma da bindiga babu lasin ya hiƙatun banza ya zo ya ɗauki matarka, ya ɗau ɗiyarka, ya yi zina da ita, ya halbe ka. Yanzu fa manyan garuruwa suna nan suna tashi. Ku dibi garin Giyawa, ku dibi irin tarin arzikin da Allah ya wa wannan garin, suna nan sun zama 'yan gudun hijira. Garin ya wace, suna nan yanzu Sakkwato masu iya ɗaukar haya suna nan suna kama gidajen haya. Wasu na nan sun zama yawo ɗaya suka yi, ba su san ma inda sun kai ba. Wai gwamnatin jihar Sokoto na nan kuma jiran ta kai a ce Allah ya saka mata da alkhairi. Tsakaninku da Allah akwai wanda zai zalunci Allah ya taimake shi? Muna roƙon Allah ka shiryar da waɗannan mutane. Ya Allah, waɗannan mutane Allah ya sa su gane wannan abin da sun kai zalunci ne, suna ne ta'addanci. Kuma wallahi sun san abin da Murtala Bello ka faɗi gaskiya na, me hana su karɓa shine girman kai. Ƙaruna ba shi ya kowa kafirci duniya ba, to irin wannan yayi. Kuna fahimta? A cikin masu kuɗi ne kanuhi, a cikin masu mulki waye kowa ta'addanci? Fir'auna. Yana can Allah ya ce wa Ƙaruna wa Fir'auna wa Hamana. Manya-manyan 'yan ta'adda guda uku Allah ya haɗa Annabi Musa da su. Don Allah akwai wani wanda an ka haɗa da irin waɗannan 'yan ta'adda? A haɗa ka da mai kuɗi na bala'i ko mai haɗa da addini, mai mulki na bala'i mai haɗa da addini, makiri munahuki na bala'i shine wa? Hamana. Sai Allah ce wa Ƙaruna wa Fir'auna wa Hamana wa laqad ja'ahum Musa bil bayyinat. Da Ƙaruna da Fir'auna da Hamana, haƙiƙa Annabi Musa ya zo musu da hujjoji. Me ya faru? Fastakbaru fil ardi, sun kai girman kai a bayan ƙasa. Allah ce wa ma kanu sabiqina, ba su kasance masu tsere muna ba. Wallahi gwamnatin jihar Sokoto da ɗan ganzaginta da masu yi mata bambadanci sun san abin da Murtala Bello ka faɗi gaskiya na, amma me hana a bari a ɗau mataki? Shine girman kai. Abinda Bahaushe ka cewa girman kai rawanin ciya. Wallahi in dai matsalar tsaro ba ku yi wani abu ba, ranar da ta faɗi ɗazu ta riga ku haɗuwa. Bi iznillahi insha Allah ranar da ta faɗi ta riga ku haɗuwa. Me ka nuna haka? Mu da ma mun saba da adawa, ko ba mu saba ba? 2019 da mun kai tawa Tambuwal martani, an ka zo zaɓe, Allah ya kawo jarabawa ya ci. Da ranar da ya ci zaɓe har ranar da ya faɗi, akwai rana guda da mun ka ɗaga mai ƙafa? Wallahi kakku aza za mu ɗaga mu waɗanga ƙafa. In kun ga mun ɗaga musu ƙafa, gyarawa sun kai. Abu guda ka sa mu ɗaga musu ƙafa su gyara. Har yanzu abin da muka cewa, mai girma gwamna, ka ji tsoron Allah, ka tuna rantsuwar da kai da Allah za ka kare mutuncin 'yan jihar Sokoto. Ka tuna rantsuwar da kai da Allah cewa ba za a ci amanar 'yan jihar Sokoto da kai.
To dai Allah ya kyauta.
Masu saurare, wannan su ne nan zafafan kalamai da kuma dai zafafan maratanai daga bakin ɗan musulunci kenan, wato dai Murtala Bello Asada Sanna Sokoto, wato dai dodon 'yan ta'addan ƙasar ta Najeriya, wanda masu saurare dai tabbas da wani ɗan bindiga da wani ɗan ta'addan Najeriya tabbas fa yana shayin wato dai Murtala Bello ya jiyo kansa. Da tabbas masu saurare, in dai fa kai ɗan ta'adda ne a jihar na ta Sokoto da Zamfara da Kebbi, to tabbas masu saurare fa Murtala Bello da alamu ya san ka ciki da bai, da abin ka sai ka jira. Masu saurare, to fa kun ji fa kalar shawarar Murtala Sada Sanna Sokoto. Shin masu saurare, wato dai fa kamata yi a ɗauki wannan shawara tashi, kowa da kowa wato dai fa su yi bindiga domin wato dai fa ya kare kansa? Ko ne masu saurare za mu yi ta bari ne a ta kashe mu da kuma dai fa cin zarafin iyalanmu har sai ba wato dai sai mun bari wato dai fa daga sama an zo an mana maganin abin? Tabbas masu saurare, in dai kuma ka ci haka, to tabbas masu saurare muna nan a cikin wahala. Masu saurare, kamata yi mu tara mu tada wato dai ƙaran damtse domin ganin cewa mu kanmu mun kawo ƙarshen 'yan ta'adda, ba wai sai wato dai jami'an tsaro ba. Masu saurare, da karkar nan ma kawo ƙarshen labaran namu na yanzu. Sai mu tara a cikin labaran namu na anjima domin kawo muku sahihan labaran. Masu saurare, mu huta lafiya, Allah sa mu cika da imani, amin summa amin. Masu saurare, idan fa ba ka na subscribe ba, masu saurare, a yanzu da ke wani subscribe da wayan mana alamar kada sanarwa domin samun labaran namu ko da yaushe da mu ɗora. Masu saurare, Allah sa mu dace, amin summa amin.